Assalamu alaikum jama'a masu kallon sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere. Shirin da a cikinsa, kamar ku sani ga al'ada, muka saba tanado muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da zaru'ar gidansa, wato Ahlul Baitin Nabi. Shirin da a cikinsa muka saba tanado muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka na san abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke da na kasance a gaba akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau da kafa, da fatan cewa tsarabar da muka tanadar muku a yau a cikin wannan shiri za ta ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na yau shiri ne na musamman albarkacin manyan baƙi da muka samu daga makwabciyar ƙasa Najeriya. Waɗansu daga cikin sha'iran da kuka saba gani muna saka muku a cikin wannan shiri fayafayansu, yau Allah ya yi nufin sun halarto mu har a nan ciki, wato jamhuriyar Nijar, ga suna haɗa ɗakin magana na gidan radiyo talabijin Tenere. Waɗannan bayan Allah sun zo ne albarkacin ƙaddamar da wani albam karo na farko da aka ƙaddamar a jamhuriyar Nijar na yabo zuwa kafin halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda wata baiwar Allah 'yar ƙasar Nijar mai suna Malama Sa'adatu Abubakar a karo na farko ta ƙaddamar a jamhuriyar Nijar. Sun halarto mu ne domin wato halartar wannan biki na ƙaddamar da wannan albam nata. To ba shakka yana da kyau a gurguje mu gabatar muku da bakin namu, wanda da farko dai daga nan hagu ɗita muna tare da wato Malam Jamilu Kofar Waika.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Jamilu Kofar Waika kenan, wanda ba bako ke a gare ku ba, kun sha ganin shi a cikin wannan shiri namu, musamman a cikin ƙasar ɗin ko album ɗinsa na Sai Shehu. Daga nan dama kuma muna tare da naku na yau da kullum, wanda shi ma ba bako ke gare ku ba, ma'ana Malam Sadi Sidi Sharifai kenan, wanda kuma wannan za mu iya cewa a cikin talabijin dai shine karo na farko da muka gayyato shi ya zo a nan, amma kun sa sauraron shi a radio lokacin da ya halarto mu a nan, mun sha shiri da shi a gidan radio talabijin Tenere. Sai kuma muna tare da Malama Sa'adatu Abubakar. Wannan ita ce 'yar Nijar din wadda ta kaddamar da wannan albam nata a karo na farko. Wani dan Nijar ya zauna ya yi wani albam wanda aka fito da shi a saman kasuwa na yabo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma su waɗannan sha'irai namu suna tare da rakiyar wato abokanan tafiyar su, yan uwansu, kannansu masu yi musu amsi, kuma da sun sha'irai waɗanda suka hada. Muna tare da wato Malam Samani na Lado, wanda shi wa alaikum salam. Bayan na Lado muna tare da Malam Musa Sultan.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Bayan Malam Musa Sultan muna tare da Malam Zabairu Sharshar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kuma muna tare da Malam Suleiman Sadi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai kuma akwai wanda ke bisa kan kayan wato gangunan kiɗan na rikiyar wannan kasidu zami, Malam Abubakar kenan. To ba shakka ba tare ɓata lokaci ba, da farko dai zan so in bar Malam Jamilu a gurguje. Ba za mu iya ɗaukar kowa da kowa ba, amma kai da Sharife, kai da Sadi, ya kamata a ce kun gabatar da kanku da kanku, kuma wata 'yar godiya ko kuma sallama zuwa ga 'yan Nijar kafin mu shiga ga dangane a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar jamhuriyar Nijar, 'yan uwanmu mu 'yan Najeriya, muna godiya da wannan babban arziki da Allah ya mana cikin haɗuwa cikin lamari na manzan Allah. Dama ana tare da Nigeria da Nijar ɗaya ne, kuma babban arziki a ce an haɗu cikin manzan Allah da cikin lamari na waliyan Allah, Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani, Maulanmu Shehu Ibrahim, Shehu Islam da kuma sauran shehunai. Muna godiya da 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Sidi Abdulkadir, duka dai ana tare. Muna godiya ga wannan gidan talabishin da kuma 'yan uwa masoyan Annabi da zakirai da masu kasidu da duka da masu diwani da masu dala'ilu, da inda suke, muna godiya, muna fatan alheri.
Allah saka alheri, Malam Jamilu. Malam Sadi, zaka ce wani abu dai ga masu kalmar sauraron mu?
Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Duk wani abu da zan dai faɗa, na iya cewa malami na ya faɗa, Malam Jamilu. Kusan ni na yawaita zuwa garin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma na riga na san yadda mutan garin nan suke nuna soyayyarsu ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Wannan dalili ne yasa duk wata gayyata da aka yi min cikin garin nan nake kawo kaina, ko kuma in ce cikin ƙasar nan nake kawo kaina a guje. To muna godiya da wannan abu na alkhairi da ya tabbata a garin nan. Ubangiji Allah isa mu yi shi kuma mu gama lafiya.
Mun gode, Malam Sadi, Allah saka da alkhairi. To ina jin ba tare ɓata lokaci ba, Malam Jamilu, masu kallon sauraron na san sun kagara za su so su ji an rera musu waɗansu daga cikin irin tsarabobin da aka zo musu da su a cikin wannan shiri. Sai mu ce bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. Baban Nana Fadima, Fadimatu 'yar manzan Allah, Nana matar Sayyidina Ali. Bismillah wutiri dubu tafi ɗari, haskaka min sadari, Allahu ka ƙara ƙaran hankali. Na roƙe ka Rabbana, ya Rabbi dan nabiyuna, ban haske ta ko'ina in dinga bege Munzali. Ubangiji na masani, roƙo na sanar da ni, dama ni tintini da kai nake tawakkali. Assalatu wassalam ala nabiyil a'azam, Huwa sayyidul akram lil anbiya wal mursali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina gaida sarki na wali, irin gidan Sidi Ali, jikan Ɗaha Munzali, Shehu Abdul Qadir Jiyali, Shehu Tijjani, ban bar ka ba, ban bar halifar ka ba, Tijjanin Mujtaba, Shehu mai tsarkin usuli. Dole mu gaida madihi, Shehu Ibrahimu Kaulahi, jikan Rasulallahi, waliyin Allah fudali. Sayyada Fadima, 'yar Muhammad Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babanki ne ya je sama, har ya ga Allahumma ma sun yi zance da shi rili. Hasken wata hasken sani, hasken rana ma nasa ne, shi kuma hasken Rabbu ne, shi sayyidul mubajjali. Mai yabo ga bashari, Jamilu ko almajiri, kar ku kira ni bahari, tunda kun fi ni hankali. Madalla da markazi, masu yabo ga hafizi, Allah raya Turmuzi, ya ta yabo, shi ma ya yi ta yabo ga Munzali. Cika ni da ɗumbin basira.
Sallallahu alaihi
In tsara yabo na ga faira, ka ƙara aminci da tsira gun fiyayyen annabawa.
Sai Shehu, sai Shehu.
Shehu Ibrahim.
Sai Shehu.
Maraba da gausu zamani na Kaulaha kai ke da ƙarni.
Sai Shehu.
Maraba da faira Tijjani da Ahmadu kai ke da tsani gun fiyayyen annabawa.
Sai Shehu, sai Shehu.
Shehu Ibrahim.
Shehu.
Baƙon mu da Barcelona da Faransa da London
da China. Sai Shehu.
Ya sauka a Hong Kong ya kwana, ya tashi zuwa N'Djamena, Shehu na shauƙin Kanawa.
Sai Shehu, sai Shehu.
Har yana son Nijarawa.
Sai Shehu, sai Shehu.
Mun zo gidan talabijin na Yamai don ƙaunar Annabi mai komai.
Haka. Sai Shehu.
Kun saba dama kuna mai, to ga mu mun zo mi mai a fili ana ga ganewa.
Sai Shehu, sai Shehu.
Shehu Ibrahim.
Sai Shehu.
Na Shehu Lahadi Murtani da Abubakar ta birni.
Sai Shehu.
Ya mai Gibrima da Sani Atiku da Malam Tijjani, na sani ba mai hanawa.
Hakkun. Sai Shehu, sai Shehu.
Tinare mun zo na TV don ƙaunar manzo habibi.
Haka. Sai Shehu.
Allahu ya ƙare muhubbi, ma'ana da shauƙi da jazabi, a yabansa ba ma sakewa.
Hakkun. Sai Shehu, sai Shehu.
A san ka haƙiƙar saninka, gobe kiyama a san ka.
sai Sai Shehu.
Sai masu rabo za su ganka, mu ganka gaban mai gidanka, Mustapha ɗan Larabawa.
Haka. Sai Shehu, sai Shehu.
Shabege uban masu gata, Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallama.
Ɗan Amina na tare da kai ya rabauta, a gobe da yau ya wadata, babu mai kukan gazawa.
Haƙƙun. Sai Shehu,
sai Shehu.
Barhama na Abala Abbasi, gausi na Aliyu Tamasi.
Sai Shehu.
Mai kaula hana Alisisi, waye na Khalifa.
Ka gama lafiya.
Sunusi Sidi Hamshakin Kanawa.
Haka. Sai Shehu, sai Shehu.
Na Shehu Lahadi Murtani da Abubakar ta birni.
Haka. Sai Shehu.
Ya mai Gibrima da Sani Atiku da Malam Tijjani, na sani ba mai hanawa.
Haƙƙun. Sai Shehu, sai Shehu.
Maulana Abul Fatahi Barno, sirri na haƙiƙa mu gano.
Sai Shehu.
Sharif Shehino, dole ne mi ambatawa.
Haka. Sai Shehu, sai Shehu. Malam
Hausawa imami, gaishe ka Alila Harazimi.
Haƙƙun. Sai Shehu.
Siri mai taron mukami, dole ne mita karimi, dole ne mi ambatawa.
Sai Shehu, sai Shehu. Jamilu kana razana ni, yaban da kake ya tsumani.
Sai Shehu.
Jamilu kana razana ni, yaban da kake ya tsumani.
Sai Shehu.
Amma kuma ka so hana ni in ɗan taɓa baiti kaɗan ni cikin begen annabi na.
Sai Shehu. Ka gama lafiya. Sai Shehu, sai Shehu.
Ya sadi sidi sharifai, begen da muke babu faifai.
Sai Shehu.
A filin Allah muke fai, kowa ya gane mu sharifai sai dai a dinga tafawa.
Haka. Sai Shehu,
sai Shehu.
Aya mai zannu na hubbu in sawo shaidi Sha'aibu.
Sai Shehu.
Na ya mai shehi Sha'aibu, Allahu ya ƙaro hubbu, ƙaunar ku ba ma tsayawa.
Haka. Sai Shehu, sai Shehu.
Tunda na zo har gidana ya kyau in gaida ubana.
Haka. Sai Shehu.
Haruna Rashid malamina, halifan shakalma jirina, ƙaunar ku nake ban rufewa.
Sai Shehu, sai Shehu.
Mai Uban masu riga ba Haruna Furuka dalaga.
Sai Shehu.
Mai huli ya bega na Shehu Abdullah Hisalga, cibiyar fairar Kanawa.
Haka Shehu.
Shehu Barhama mai zikirin
Allah, muna son ka mu ma hakan. Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Ya ma ya Bakwa amshi.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Mutanen cota na gaishe ku.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Allah.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Na ji ba A amshi.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Allah. Allah.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Mamma na gaishe ki.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Mamma na gaishe ki.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Ummul khairi.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Allah.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Umar Haidar namu.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Na Fatiha na gaishe ki. Ba kai ma na gaishe ka.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Allah, Allah, Allah.
Allah, Shehu Barhama mai zikirin Allah, ilaha illallah.
Allah, Allah.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Na ira ya da na Khadija.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Yan cota ba kwa an shi.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Gaida sha Abubakar mai cota.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Shehu Abu Razaki na kusa.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Shehu Maniru bawan Allah.
Shehu Barhama mai zikirin Allah.
Allah, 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 Allah.
Shehu Barhama mai zikirin
Allah.
Bismillahi ya rahamani, ka ƙara ƙaran himma, ka bani haske, ka bani ƙabuli, darajar mai girma shine Muhammadin Rasulallahi, shugaban al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
To.
Shehu Barhama mai zikirin Allah, muna son ka mu ma.
Wa wallahi la tilfi la Ahmad Saniyan fa Ahmadu fardin jauharin lan yau sama alaihi salatullahi summa
Ka gama lafiya.
salamuhu salatan sahbi kirami zawun nama.
ali wa Fa in tasaluni ana habibi wa sayyidi.
Ka gama lafiya.
Fa habibullahi ma ghayru ma wa ma fa waqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Faman rama darki fi shitiyaki nabiyuna Faqad rama amran mustahalan muharrama.
Inyas. Shehu.
Kamar rama maskala Badar yawman bi asbuhin wa man rama audal ams yawman wa aiwama.
Haka. Shehu.
Kamar rama dar kalwasi bi ayran qadassaru Walakinnahum qad gadaru mutaraddama.
Shehu.
Fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi Walau umma kursumin
Shehu.
ولو
أنا مريم. فوالله ما في قلبي حزن لغيره فغير رسول الله ليس لتعلم. أشار إلى مزن فسالم سرمدا.
Gama lafiya.
إذ رام ماسك ما أمسك ملهما. وإن قريشا أيبوه وسكروا وشق له ذا الجو بدرا مؤزما. ورد له شمس بعيد غروبها ويكذبوا قد أنزل الحق كما وهدى ما أحزابا برمية كفي فيا عجبا من رميه حين هدما. أيا شيخ برهام إياسي بكولي يبنن
Kai Rasul ya cika duniya.
Tullahi summa Salamuhu.
Salatun makina ila zikir wal hubbi.
Ba shakka, sallallahu alaihi wasallama. A Malam Jamilu, ba shakka yau gashi yan magana dama suke cewa wai da gani da ji duka ba su maganin kwaɗai, ko da tabawa gami da lasawa da ji da gani duka ba su maganin kwaɗai sai an ci. Yau gashi Allah ya kaku a nan gidan radio talabijin Tenere. Ɗaya daga cikin kasidunka da suka yi tashe musamman a nan jamhuriyar Nijar, yana daga cikin wannan kasida ta kai shi ta sai Shehu. Ko a gurguje a taƙaice za ka iya wa masu kalmar sauraron mu bayani a game da tarihin ita wannan kasida da kai zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim Inyass.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda aka sani, ita dai kasida, wato waƙa, wani abu ne nufin Allah. Ta iya yiwuwa lokacin da ka zauna don tafakkuri ka yi ta, don tunani ka yi ta, ta yiwu. Ta yiwu kuma sai ka samu jinkiri. Ai kamar yanzu kaga yanzu ba gashi muna waƙar ba, kuma Allah yana kawo waridi take sharu fa yayi ta'aliki.
Na'am.
An fahimta?
Ba shakka.
Take sharu yayi ta'aliki, kuma Allah ya ban iko na mayar masa.
Na'am.
To kamar hakan nan yanzu in Allah ya so za a iya ƙirƙirar waƙa yanzu nan a yi ta, sai a yi baiti ɗaya, biyu ko 100 ko 1000 in Allah ya so. To kamar haka ne waƙa yanzu duk wannan waƙar da aka ji ta ba fa iyakarta kenan ba. Wadda kuka jin, wadda kuka gani, kawai dan wasu baituka ne Allah ya nufa dai aka tsakura aka yi. Kuma soyayya ita take sa a yi yabo.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. To ba shakka, wato Allah gafarta, na san dai ita da kanta Malama Hafsat, wato Sa'adatu, akwai ɗan tsarabar ta zo mana, amma za mu dawo daga ɓangaren wato Malam Sadi Sidi Sharifai, wanda shi ma ka san ba bako ba ne a nan Nijar, kamar da ya faɗi, yana yawan zowa, kuma akwai kasidun su dama da suke samun 'yan Nijar shauƙi. Gaskiya za mu so a duba ɗaya daga cikin su, ita ma a ɗan jinjina mana a nan ɗin nan zuwa ga masu kallon sauraron mu, domin kuwa wannan kasida da ka yi ta, musamman album ɗinka na Jinjina, mutane sun ji shi a radio, ba a taɓa ganin shi ba ka yi shi a bainar jama'a haka a talabijin. Musan ko ita ba ko kuma wadda ta sawaka dai za a ɗan wato samu a sarrafa mu wata daga nan wurin bakin gwargwadon abin da Allah ya amince. Na'am. Malam Sadi, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ya rabbi in azimat zunubi kasaratan ولقد علمت بأن أفوك أعزم. أدعوك ربي كما أمنت تربأ فإذا يدرت يديه فمن ذا يرحم. إن كان لا يرجوك إلا محسنا فمن الذي يرجو مسيح المجرم. آمين الله آمين آمين الله آمين. ما لي إليك وسيلة إلا رجاء وجميل زني ثم إني مسلم. آمين الله آمين آمين الله آمين. Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Bai da an da sunan ka rabuna ziljalal maƙagi na ko'ina, rabbi ban basira ni zange na baitukan yabo gurin Imam Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Rabbi yo salati ga shugaba Mahamudi ɗahe mujittaba, wanda san ba kaiyo kamar sa ba, shugaba ga kowa almunzali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Rabbi sada alaye na safa matansa har sahabbai na wasafa da auliya'u na sadikan su faji koki gurin Sayyidi Ali.
Jinjina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Na Fadima na taho gaike gidanki zan shiga domin in fake ki min du'a'i dan kar na sarƙaƙe baitukan yabo zanga adali.
Ina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Ya Imam Ali tsoka ta Munzali, sannu adali mai kaifin hankali, abban Hassan Husaini a gaida ango na Fadima, jinjina muke yi
da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Yaban mijinki zanyo a rattabe, shugaba na kowa bai larabe, Imam Aliyu kai ne ka rarrabe ƙarya da gaskiya, Sayyidi Ali.
Ina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Kai manzo ya raina da kansa fatan kana ƙarami ɗan haya wasafa, baka taɓa bautar wani safa, Ziljalali ya shahida adali.
Ina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Sadauki jarumi jini na annabi, sanni ya khalifa gurin nabi, wallahi na yi duba ga janibi ban ga ya kai ba ya Sayyidi Ali.
Ina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Isa da ɗaukakawa ya kai ya kaiwa ya samu mata kamar ya kai, wallahi na ya hange babi ya kai don kai ka auri sirri na Munzali.
Ina nake yi da baituka gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
Nisa sidi nan zane ɗan tsaya in yi godiya gun sarki ɗaya ga 'yan amshi na, na miƙa godiya kun mun amshi na waƙar Imam Ali.
Gare ka ya Imam Sayyidi Ali.
A lafiya manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Zan taɓa muryar ɗan uwana ne da bai zo ba, na wakilce shi, shi ma ya zo.
Ai, dama kafin mu zo ga nan zan so in ce na san Allah ya huwace maka da wannan abu na iya canza muryarka zuwa Ga kowane sha'iri da kake so.
kowane sha'iri. Gaskiya ne.
Za mu so a ce daga cikin sha'iran nan abokanan zamanka, cikin hikimar da Allah ya baka, ka canza muryar taka, ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sha'iran ka rera mana a nan, kamar yadda waɗansu dama suna tambaya ana cewa wai har ana jin waƙoƙi da muryoyi daban-daban, ana cewa da Sadi ne ke yi, wani ya muryar maza, ya yi ta mata, ya yi ta yara, ya yi ta manya.
Gaskiya ne kuwa.
Ko gaskiya ne? Sannan kuma a kawo mana ɗaya daga cikin wato kasirin kamar yadda muka buƙata.
To Ubangiji dai babu yanda bai iya ba, kuma duk abin da ya nufa ga bawansa yakan ba shi iko ya yi shi a lokacin da ya so. Ita kuma wannan sanja murya da nake yi kamar ta waƙa kuma ba wani abu ne wanda mutum zai ce wai dan ni kaina na yi na ga dama ina yi ba, dole sai na yi, abu ne daga Ubangiji. To shine yanzu zan taba, na san kamar za a san dan dogarai a nan.
Ƙwarai ma nan yana.
To sai mu ɗan taɓa.
Na'am, okay, na'am, bismillah.
A lafiya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lafiya manzan Allah, ya mai kursiyo alwali alhayo alaƙayyomo mai sunaye ɓoyayyo, waƙe zan masarkin shiryayyo, shiryayyen da ka shirya shi ya shiryo, shine lafiyar lafiya ga lafiyayyo. Ya sarki mai yabo nake shirin yi ma wanda kake yayi mai sanya ya sanyi, mai alfarma adalin masoyi, mataimakin halitta matsirar bayi, wannan wanda kafurai ke shayi. Ƙaran himma ka ƙaran azama, ka zuban ilahama saboda mai alfarma, in yabi shugaba a ƙasa sarki a sama, farkon sama mai farkon suna ma musu ɗafa muje ta ba mai fadima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙaran buɗi Basira mai faɗi, in yabo in faɗo wanda kowa ke ta faɗi, wanda ma'aika da annabawa ke taɗi, mai gidan girma da gidan daɗi, manzan Allah mai daddaɗan daɗi, ya maƙagina ka haskaka ƙirjina, kanan ka sani na da mai babban suna, ka yarda da ni Ubangiji, ka zuban ƙauna, ka zuban tsantsar soyayyar manzona, saboda amintacce suturar aljanna. Ƙara salati ga nurin zati, sirrin zati mai daɗin sauti, Abdullahi kuma Abdul zati, wannan da salati yake masalati, kai tamar salati gwargwadon girman salati, yi salatin da yawa, salatin ya yi ta yawa, ya fi yawa yawa adadin yawa sau yawa, nan kama uban ɗakin ƙadirawa, sarki adali uban Tijjanawa, gatan Ƙuraishawa da Larabawa, a salatin mai sama da matan mai rahama, da masu girma ‘ya'yayan Faduma, ka sa alayi har da sahabbai ma, ka sa ‘ya'yansa ‘yan uwan Fadima, Rabbi dan su ka gwada amani kyauta mai girma, ban iko Allah in yabi gwanin iya sallah, hasken sallah cika makin sallah, wannan wanda ya fi kowa iya sallah, shi kaɗai ne yake yin cikakkiyar sallah, kuma shi kaɗai ke yin yadda ka ce a yi sallah, zaɓaɓɓen farko a komai farko, a farko farko a sama farko, a suna farko a halitta farko, wannan da ka fi so tun kafin kai farko, shi ne farko kuma shi ne a farko. Yabo yau zan mai, gashi ba ni da komai, so mun mai komai in tabbata nai mai tsira da aminci, Rabu ƙaƙƙara mai wasila da fadila fil jannati, Rabu da mai don girman saka karɓe ni nai mai shugaba Aminu mai Husainu mai Hassanu mai Usmanu, sannu Abdul Mannanu, sarki mai mutane da aljannu, ka bar mu agunka ya Sayyidul Kaunu, ka yarda da mu ya Abdul Rahmanu, sahibu suduku as-sadiqul masduku, sayyidul haqu anta Abdul Razzaqu, sarki mai sarakuna mai saddiqu, manzo mai manzanni mai Faruku, saddiqu aminin saddiqu, a lafiya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka na san masu kallon sauraron mu, kamar da kuka ji, akwai wani sha'iri da mun saba saka muku shi a cikin wani shiri namu cewa da ɗan dogarai, wanda muryar sa ce kuma ɗaya daga cikin kasidunsa Sadi Sidi Sharifai ya ɗauka ya rero kamar yadda kuka ji. Kuma ba shakka na san ya ƙayatar da ku. Amma kafin in koma wajen Malama Sa'adatu, ba zan rabu da kai ba, zan so ka ɗan yi mana bayani game da ita wannan kasida taka ta jinjina ta yabo zuwa ga wato Sayyidi Ali. Za mu so kamar ɗan ƙarin bayani game da tarihin ko kuma takaitaccen tarihin kasida da yadda ka yi ta.
To, a ita wato akwai wasu mutane da akan kira su 'yan Shi'a, su ne kaɗai suke ganin cewar Sayyidina Imam Ali za su yabe shi fiye da Mu da muke yabo, a ce an yabi, kamar a ce an yabi manzon Allah, an yabi Sayyidina Abubakar, an yabi Sayyidina Umar, an yabi Sayyidina Usman. To ni kuma sai na ce to ni ma bara in hada da Sayyidina Ali a ciki, tunda dama ɓangaren yana da faɗi. Malam Jamilu ya yabi manzon Allah, ya yabi Sayyidina Umar, ya yabi Sayyidina Ali ma duk gaba ɗaya dai. To ni ma sai na ce to ni kuma bara in ɗauke shi shi kaɗai ɗin shi, ni ma sai in faɗe shi da gidansa, da shi waye, da kuma su waye suka fita a jikinsa, da kuma wace ce matarsa, don a san waye shi. Wannan shine dalilin da ya sa ne waƙar.
Na'am. Wannan kamar yadda Shari'u Usman Baba kenan ke cewa, wato wannan waƙa 'yar gida ce. Kamar ɗa ne da uba na kansa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma haka ne.
Gaskiya ne.
Haka ne, to gida ce ta ma gida. Allah saka da alheri.
Gaskiya ne.
Malama Sa'adatu, za mu ci yanzu ga mun kawo gare ki. Ba mu san a gurguje ba ke ma bakin gwada, kamar yadda muka muku bayani, wato waɗannan sha'irai sun zo ne albarkacin ƙaddamar da albam ɗinta da ta yi na yabo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana kunshe ina da waƙoƙi uku zuwa guda huɗu. To kuma da suka zo yau shine a daidai lokacin da ake shirye-shiryen ƙaddamar da wannan albam muka halarto, muka gaito sa na ɗakin magana a nan gidan radio talabijin Tenere. Ban san ko da 'yan baitoci ne zaki rero a ɗaya daga cikin waɗannan waƙoƙi naki da zaki kaddama a cikin wannan albam naki.
Annabi. Ita ce ya Mustapha ya Muhammad, kai ne masoyin ta'ala, kai ne abin zaɓen Allah, farko da ƙarshe Muhammad. Ya Mustapha ya Muhammad, kai ne masoyin ta'ala, kai ne abin zaɓen Allah, farko da ƙarshe Muhammad. Farko da sunanka Allah, wanda shi yayyo ummina, ƙaro salatin ka jalla gun Mustapha shugabana, sa'alihi da sahabai masu ƙaunar annabina. Ya ɗan Amina sirrin Allah, kai ne a zuciyata. Ya Mustapha ya Muhammad, kai ne masoyin ta'ala, kai ne abin zaɓen Allah, farko da ƙarshe Muhammad. To ita wannan waƙa dai baitutuka ne da muka rera tare da sha'irai irin su Zubairu Sharsha da shi kuma Mano na vocal. Kenan ni na musu amshi ne, sun yi waƙoƙinsu kuma suna tare da mu, za su ba da baitin nasu.
Na'am, to ban san ko a gurguje ba dai zaki ima masu kalmar sauraron mu sai a cewa wannan shine karo na farko a nan jamhuriyar Nijar za a cewa da wata ko kuma wani sha'iri wani album ma, musamman a ce kuma mace ta fito, ya fito, za a fito da wannan album nashi. Ko za mu iya sani me baki ƙwarin gwiwar fitowa ke ma ki je ki kaddamar da wannan, ki shirya wannan album naki?
Ake gaskiya dai tun ina karama, ba abin da ya fi burge ni idan muna islamiyya za a rinka ba mu darasi kan manzon Allah, a rinka ba mu kisoshinsa da sauransa. Na ce to kuma sai na ga aksi 'yan ƙasar mu ta Najeriya suna rinka yabo zuwa fiyayyen halitta. Abin da ya sa ni na yi wannan waƙe na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wallahi yayana ne Sadi Sidi Sharfai, jinjina nake yi da betika ya kai ma
Ya jinjina ki ɗinki.
Ya kai tunda waƙa a mafarki ma zan inga rinkan waƙa. To gaskiya ya yi Sadi shi ya bon za a iya ce shi waƙa ta farko ce da ta tsima ni da ban san ba ma me nake da ta sa na shiga.
Ta baki sha'awar ke ma ya kamata ki tsara taki.
Gaskiya ya kamata A ce ni ma an tsara kuma Allah da ikon sa yasa na samu tallafi daga 'yan uwana kuma wanda suke tare da shi yayan nawa.
Na'am. Yawa, muke amfani kuma da wannan dama domin mu yi ma masu kallon sauraron mu albashir cewa kun san kamar yadda muka faɗa muku ita wannan waƙa ta jinjina nake so, a jinjina nake yi wato da baituka ta yabo zuwa ga Imam Ali, Wadda mun same ta a audio shekarar shekaru, kuna da ita kila har a cikin salular ku.
da baitika Imam Ali. Wayoyi gaskiya.
To yau Allah ya sa wato Sadi ya zo muna gashi da na bidiyon shi. Insha Allah a cikin shirinmu na gaba za mu kawo muku wannan tsaraba ta album ɗin shi da ya hito, kuma wannan shine karo na farko da za a saka shi a cikin wannan shiri a nan wato gidan radio da talabijin ta ne a cikin wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti. Kuma insha Allahu za ku ji kamar yadda ke cewa gani ya kori ji, za a muku bayani, za ku ga duk abin da kuma wato ainihi a cikin album ɗin ba waƙa ɗaya ba ce ke akwai, sauran ma dai waƙoƙi guda shida ke akwai. To insha Allahu ko ba ga jinjinin za ku sauran waƙoƙi da ke akwai, kuma na fatan za su ƙayatar da ku. Za mu dawo a nan ɗakin magana kamar yadda za mu ci gaba da yin bayani kamar da mata to bakin namu, inda za ni kuma ba ɓangaren Malam Jamilu cewa Mun san dai dama wancan ai so mun taɓa ne, ko da yake ba mu da wadataccen lokaci.
Gaskiya ne.
Kuma ban san kuma me za a ƙara tsakuro mana daga cikin tsarabar da aka zo da ita ba a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan Talabijin Tenere.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Garzali, kamar yadda ka sani, wato zuwa na nan dai garin, ko kuwa in ce wannan gidan talabijin, shine na farko. Amma dama nakan zo wannan ƙasa, musamman gidan shehunmu Shehu Abubakar Cota. Mukan zo maulidi, mukan zo taron congress da Saida Ummul Khairi, Saida Mamma take yi, yar Shehu Ibrahim, Shehul Islam. To kuma kamar yadda ka faɗa, hakika ko da yaushe kasidu a cikin aikinsu muke, aikin mu kenan. Kamar yadda ka buƙata a sake yin wata tsaraba, to za a sake. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah rabbu makagina, mahalicin ummi da babana, wanda shi nake wa ibaduna, almaliku mai ƙarfin mulki.
Ya Fatima ya 'yar manzona,
baban sharifai sanninki.
Rabbana ka buɗe tunanina in yi wa Fadima baitocina, da ta kai ni fadar manzona, wanda ba kamar sa wajen kirki.
Ya Fadima ya 'yar manzona, babar sharifai sanninki.
Allah rabu kai salati ga Aminu annabi sai da lakaunai gaban dukan insu da jinnu, kai ba adadi, Allah sarki.
Ya Fadima ya 'yar manzona, babar sharifai sanninki.
Khulafa uku na riƙe tsani, Ababakar da Umar.
Ka gama lafiya.
Ya Aliyu, ya ƙofa ta sani, ka bani ilimin ban mamaki.
Ya Fadima ya 'yar manzona, babar sharifai sanninki.
Ina gaida Ahmadu Tijjani da ɗan uwansa Shehu Mujilani.
Inyas.
Na haɗa da gausin zamani Shehu Ibrahim.
Ya
Shehu Ibrahim. Babanmu Shehu Ibrahim.
Fadima ya 'yar manzona, babar sharifai sanninki.
Bigi sai bigi.
Babba sai babba.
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 Buga tambarin.
Ya fa i
Bigi sai bigi.
Babba.
Bigi sai bigi.
Babba sai babba.
Buga tambarin.
Ba ku amsa ba.
Gashi ko kuna ne.
Ya 'yar manzona, baba sharifai sanninki.
Nana yar gidan manzon Allah, yar Khadija waliyar Allah. Nana yar gidan manzon Allah, yar Khadija waliyar Allah, matar Ali zaki zai wahala a ce an taɓa shi wajen yaƙi.
Ya Faɗima ya 'yar manzo na, baban sharifai sanninki.
Nana ya ta manzan manzanni, Nana Fatima zo kamani, ta gare ni na rasa magani, ki taimake ni. Sirrin Allah ki taimaka, haska mu da hasken ki, ki taimaka.
Dan girman Allah ki taimaka.
Jama'a ba kwa roƙon ta taimaka.
Dan girman Allah ki taimaka.
Ilimamu da ilimin ki, ki taimaka.
Dan girman Allah ki taimaka.
Ilimin ki ko ya zarra ki taimaka.
Dan girman Allah ki taimaka ki nuna
Nana zarra shirin ki taimaka.
Idan girman Allah ki taimaka.
Dan Sayyidi Abdullahi ki taimaka.
Dan girman Allah ki taimaka ki nuna
Dan Lamina ki taimaka.
Dan girman Allah ki taimaka ki nuna abanki.
Ya Fatima.
Ya 'yar manzo na, baba sharifai sanninki.
Ya Fatima.
Ya 'yar manzo na, baba sharifai sanninki.
Jamilu yana da ƙaunarki tunda Mustapha ne babanki.
Ya 'yar manzona.
Jamilu yana da ƙaunarki tunda Mustapha ne babanki. Yarda gun yabo na zamo zaki wajen yabo na annaba hannaki.
Ya Fadima ya 'yar manzo na, baba sharifai sanninki.
Tauraruwa ta mata Zara'o yar Muhammadu da Shafi'u.
Matsayinki ya zarta shama'u tunda Mustafa ne babanki.
Ya Faɗima ya 'yar manzo na baba sharifai sanninki.
Ya Faɗima ya 'yar manzo na baba sharifai
sanninki. Ya Faɗima ya 'yar manzo na baba sharifai sanninki.
Rabba Allah ya taimake mu.
Amin yan uwanmu.
Jama'a Allah ya taimake mu.
Amin yan uwanmu.
Allah ya taimake mu.
Amin yan uwanmu.
Duk wanda ya biyo mu kai masa gida a janna.
Markazin mu yabo ga annabi na.
Maiduguri zan kwana, gun maulidin manzona, gun Shehu baban buɗi mai hidima ga manzan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban gode mai hidima ga manzan Allah.
In mun ɗauki hanyar Borno za mu tsaya a birnin Gano. Gaisa da Ɗahir Gano, sufin wali zalla.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban gode mai hidima ga manzan Allah.
Gaisuwar ba nan ta tsaya ba, akwai uba na babba, Shehu na Malam Yakuba, dattijo bawan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
In Allahu ya ba mu dama za mu tsaya a birnin Wudilma, mu tsaya mu kwashi karama ga Sunusu bawan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
In zani zani ziyara gun Shehu ɗan Killori, Malam Adamu ɗan Killori, masanin tafasiri, wani shehu bawan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Ahmad Ali ne sunan shi, Abul Fatahi laƙanin shi, yara ku zo mu je gaishe shi, mu gaida manzan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Dattijo da yalwar hannu mai hidima da manyan shanu, gun maulidinka Aminu ya rarrabar dan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Ga daren zuma da na nama, ga kilishi da dambun nama, ya baka har ya da dama saboda manzan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Mun dawo ba zan mance ba, guru ba zan mance ba, ba zan wuce ban tsaya ba. Akwai waliyi babba Zilma Arifu bawan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Zilma Arce gibirima badagiri mai himma, wallahi an sallama ma cikin rijalan Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Tunda dai ina nan a mota, ma'ana ina bisa kwalta, kyau dai in zarce cota in ziyarci bayin Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Birnin cota birnin shehu, 'ya'yan cota 'ya'yan shehu, bara in samu su bahu in gaida bayin Allah.
Maiduguri zan kwana.
Duguri.
Maulidin manzona.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Can tafiya mu leƙa Bauchi in gaisa da Dahiru Bauchi. Maulana
Dahiru Bauchi.
Maulana.
Dahiru Bauchi.
Maulana.
Dahiru Bauchi.
Kuma shehina.
Dahiru Bauchi.
Kuma sayyidina.
Dahiru.
Kai ba kwa amshi.
Dahiru.
Kai ba kwa amshi.
Dahiru Bauchi.
Kai ba kwa amshi.
Dahiru.
Ya mai ba kwa amshi.
Dahiru Bauchi.
Ga Maulana.
Dahiru Bauchi.
Ga sayyidina.
Dahiru Bauchi.
Ga Sautul Islam.
Dahiru Bauchi.
Na Sayyidi Barham.
Dahiru
Ashe kuma mahir ne.
Dahiru.
Ashe kuma shakir ne.
Dahiru Bauchi.
Kai mu tafawa.
Dahiru.
Kai mu ƙara tafawa.
Dahiru.
Mu ƙara tafawa.
Dahiru.
Zakir takalawa.
Dahiru Bauchi.
Ga oganan.
Dahiru Bauchi.
Ga oganan.
Dahiru Bauchi.
Baban dokta.
Dahiru Bauchi.
Doktora Hadi.
Dahiru
Manyan mauludi.
Dahiru Bauchi.
Maganin mayu.
Dahiru Bauchi.
Ka kama su.
Dahiru Bauchi.
Karar rusa su.
Dahiru Bauchi.
Ƙaunar kuna ya yi kunci tunda kun bi manzan Allah.
Gure zan kwana wa maulidin manzana.
Maiduguri.
Shehu baban buɗe mai hidima ga manzan Allah.
Ya salima alqalbi qad ahaita qalbi bil wasal bil munaharrakatani wal qalbu bil waswas gal bin qida'in min habibi miqwal qawwal qal ya hali al bal qad bal bal bil bal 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 Bin nawazal zaltani wal aqal bil zalzal zal.
To. To.
Ya kamisa na baɗanuhu fi kusin kalki mustatum.
Ka gama lafiya.
Ya hariman kashahu fi kabd qalbi muntaqim. Ya muniran wajahahu fi ɗayi qasdi mukutatum. Ya rashi alqad qad qawwasta qadi fastaqim. Bin nawa wa farrigi fa qalbi shagilin ashiga ligal ashiga ligal. Ya baiwar Allah Faɗima ‘yar manzan Allah ƙwarai.
Haka ya baiwar Allah Faɗima ‘yar manzan Allah ƙwarai.
Filin Ahalil Baiti ya ba a amshi.
Ƙwarai.
Kun gaji in tashi.
A ƙwarai.
Wannan na tashi.
A ƙwarai.
Da ba a yin amshi.
Ƙwarai. Ya Faɗima ‘yar manzan Allah ƙwarai.
Ni dai na yi salati.
Ni ma min yi salati.
Ni dai akan annabi.
Mu an
Ina gaida shehunana.
Jikokin annabi na.
Ya ɗan Ummil Kairi.
Sai dai Abdulkadir.
Shehu bari dai in maka kirari jikan Muhammadina.
Komar ka zo na miya buga annabi.
Farko ilahi. Shehu Tijjani gaishe ka, Shehu Tijjani ‘yan mota.
Shehu Tijjani gaishe ka, Shehu Tijjani dan mota.
Shehu Tijjani ‘yan mota na Shehu Abubakar Cota.
Shehu Tijjani Shehu Tijjani yan mota.
Dan Usmana. Ubangida.
Dawo, dawo, dawo ka gani. Mu ida karkarewa.
To zan ci gaba ko in tsaya haka?
Ya ci gaba, kamar in kayi minti 1 in ya so sai ka san yadda za ka sabke shi, sai a masa magana. Sai mun yi aiki da wallahi wurin hauda shi wannan. On continue ko juste le temps de finir.
Ai kana da aiki yau da yawa. Kuma a yau za a sa ko?
A wannan ne cewa sai mun zauna shi directeur de programme ɗin ne kenan.
Da aka yi program ko kuwa? Ko ni na riƙa taɓa ka da saboda na ga yau ɗin.
Wallahi.
Ko ba ka ba?
On continue. To, ci gaba da waƙa. Ok.
Ubangidan Shehu Abdulrazaki, Shehu Tijjani da shauƙi.
Shehu Tijjani.
Ɗan Usmana. Ubangidan Shehu Musa Kalla, Shehu Tijjani.
Shehu Tijjani.
Ɗan Usmana.
Shehu Tijjani 'yan mota.
Na Shehu Sha'aibu ya mai gaishe ka gaisuwa daga ƙofar Waika.
Shehu Tijjani.
Ɗan Usmana.
Shehu Tijjani 'yan mota.
Shehu Tijjani 'yan mota na Shehu Abubakar Cota.
Shehu Tijjani.
Ɗan Usmana.
Shehu Tijjani 'yan mota.
Ubangidan Shehu Musa Kalla mai yawan zikirin ya Allah.
Shehu Tijjani.
Ɗan Usmana.
Shehu Tijjani 'yan mota.
Zikirin Shehu Tijjani, Allah la ilaha illallah sayyidul wara.
Allah la
La ilaha illallah zakirai. Kai.
La ilaha illallah.
Zikiri, zikiri.
Allah la
La ilaha illallah zakirai.
Allah la ilaha
Muhammad Rasulullahi zakirai. Jama'a mi zikiri muƙaddara a gurin gamuga sayyidul wara. Annabi mai haƙora jerara, haka yake jerarawa rara, masu haske ya ƙanƙara, kai wallahi sun fi ƙanƙara. Annabi mai idanu dara-dara, annabi mai kyawun gashin gira, haka ne gashin gira zara-zara.
Allah la ilaha
Gaba ɗaya Allah bai kamar ka ba,
Allah la ilaha illa
kuma ba za ya yi shi ba.
Allah la ilaha illa
Ya annabi Muhammadu.
Allah la ilaha illa
Shehu zaman ka barhama, shehu tafiyar ka barhama.
Shehu Tijjani.
Dan Usmana.
Shehu Tijjani 'yan mota.
Ya Shehu Tijjani.
Ka dan adana ne.
Jika mai maka, Allah ya zaɓe ka. Ibrahim Gausu. Daga wannan na tashi a kira barhama. Shehu bawan Allah, ya na ji ba a an shi, a yamai ba an shi, a cota ko an amsa. Zikiri dan Allah, zikiri dan Allah. Shehu baban faira, ina masoya Nura, gata tana ta kwarara, ta cika ta tumbatsa, gata tana ta kwarara. Ga Jamilu babu dabara, sai dai ya san faira, indalalan albarka. Ibrahim Gausu mai hannun albarka, kaina na baka, ɗora mun hannunka dan darajar kakanka. Mai yawon albarka, yi min tofin bakinka, yi min rawanin begenka, sani cikin rigarka, ban sandar begenka. Shehu a ganna a ganka, ban motar begenka, in tuƙa in zaga, in yi gadar birninka, ne yawo a cikinka. Yaya ba a an shi? Ban jirgin begenka, in tuƙa in tashi, in yawo a cikinka, in shiga duk birninka, ne landin a cikinka, ka bani abin da ka saba, na san halinka, kai gadon kakanka, ba ruwa a wajenka, kyauta ce a gabanka. Yaya ba a an shi? To albishirinku, gora kuban kunnanku, na je Kaulaha, na ga abun mamaki. Kowar riƙe manzan Allah a duniya ya huta, a lahira ya huta. To albishirinku, birnin Kaulaha, mun shiga mun tumbatsa, mun cika mun tumbatsa, duk cikan nan tamu, har tumbatsar tamu, ba yunwa a gare mu, kishirwa babu.
Nama sai da na ture, duk wanda ya je ya ture. Malam ko kai ne kure, nama sai ka ture. Dan kanzil asarare, kakan Barhama, Shehul Islamu, Alhaji Ibrahimu, baban Maryamu, baban Aisha, Aisha Talkwarasheyo, baban Shehu Naziru, zikiri dan Allah, baban Ummul Khairu, kakan Alkhairu, kakan Nana Fatiha da Sayyidina Haidar, Sayyida na Iryaya. A cota ma na ganka, na ga masallacinka, ko ina an san ka, Nijar ma sun san ka, Najeriya kwa ƙasar ka, jaha jaha an san ka. Mai manzan Allah, mai manzan Allah, ya Ibrahim Inyas. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha. Zikiri, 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 zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، بجاه المصطفى. Annabi maganin masifa, annabi maganin bala'i, annabi maganin talauci, annabi maganin tsiraici. Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu Rasulallah. Duk wanda yake ƙin manzo, inda ba zai daina ba, ya Allahu ka sa masa cuta, cutar da ba zai warke ba, har sai ya yi kamar ɗan tsako.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka na san masu kalamar sauraron mu da dama daga cikin kuma a gaban talabijin ɗinku sai da kuka miƙe kuka harraka dangane da shauƙin da ke tattare da waɗannan baitoci da wato Malam Jamilu Ƙofar Waika yake rera mana albarkacin wannan ziyara da ya kawo mana ta musamman a nan ɗakin magana gidan radio talabijin Tenere a cikin shirin Dausayin Ahlul Baiti. Hausa suke cewa kalaji haggani kala dai kuna ganin fayafayen shi yau ga maga Jamilu Ƙofar Waika a ɗakin magana. Kuma kamar yadda muka ɗan ku tsarabar babba ce ba ga Jamilu Ƙofar Waika, muna tare da Malam Sadi Sidi Sharifai, kuma na muku albishirin cewa yanzu haka dai album ɗaya bayan ɗaya yana ci gaba da fitowa na yabo zuwa ga fiyan halitta da manya-manyan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Album ɗin shi na ƙarshe gashi nan wanda na uku, wato Sadi Sidi Sharifai al-Islamic album ɗan baiwa na uku gashi ya fito, shi audio ne. Insha Allah shi ma za ku samu tsarabarsa a nan gidan radio talabijin Tenere. Kuma magana suke cewa tun da gashi ma a nan wurin, ba shakka za mu buƙaci album ɗin na ƙunshe da waƙoƙi guda bakwai ne, amma wato ko da yake lokaci na ƙure mana, ba za mu rasa lokacin da za a ɗan rera mana ba.
Ko baiti uku ce.
Ko da baiti uku na cikin ɗaya daga cikin Na'am, to sai ka bayyana mana waƙa ta nawa kenan?
Amina ɗan haɗin. Waƙa ta huɗu.
Waƙa ta huɗu a cikin album ɗin, to sai a Sunan kasidar?
Mai suna Ɗan Amina Ɗaha. Ɗan Amina Ɗaha.
Ɗan Amina Ɗaha.
Na'am, na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah, Malam Sadi.
Ɗan Amina Ɗaha, Ɗan Amina Ɗaha, Ɗan Amina ya manzo Muhammadina Ɗaha, Ɗan Amina Ɗaha, Ɗan Amina Ɗaha, Ɗan Amina ya manzo Muhammadina Ɗaha. Bismil ilahi Allah maƙagi gwani, kai ne kai mutum, kai aljan, kayo zamani. Ban basira jalla, ban basira jalla, ban basira dan begen Muhammadina ɗaha, ɗan Amina ɗaha, ɗan Amina ɗaha, ɗan Amina.
Muhammadina ɗaha.
Ya Allah ka yo daɗin tsira gurin shugaba, shi ne ɗahirin almadahuri da nasa gaba. Shugaba na ɗaha, shugaba na ɗaha, shugaba Ubangiji na ɗan Amina.
Ɗan Amina.
Ɗan Amina ya manzo Muhammad. Ya Allah, ka yi daɗin tsira gurin shugaba, shi ne ɗahirin almadahuri da nasa gaba. Shugaba na ɗaha, shugaba na ɗaha, shugaba na dangatan Ubangiji na ɗaha.
Ɗan Amina, ɗan Amina,
Ɗan Amina. Hasken ka hasken Allah ne shuma gaba, kuma faɗin ka zancen Allah ne ya ja gaba. Kai ka karɓo sallah, gaishe ka ɗan Abdallah, kai kaɗai Allah ya riƙa yake yabawa
Ɗan Amina, ɗan Amina, Muhammadina.
To alhamdulillah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun
alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba shakka na san masu kalmar sauraron mu wannan kasida ta kata da ku, kamar yadda na faɗa muku. Kuma wannan album dan baiwa na uku na Malam Sadi Sidi Sharifai, abinda kuka ji wannan kunnuwan ne, jakkunan suna a baya. Kamar da muka bayani, kasidu guda bakwai nake akwai a cikin wannan album. Yanzu an rere muku an baitoci daga cikin wato waƙa ta huɗu ta cikin wannan album, da fatan cewa za ta kata da ku. Kuma ba shakka wannan tsaraba, idan Allah ya ba da iko kan zo nan Tenere, za ku samu wannan tsaraba ta Malam Sadi Sidi Sharifai. To ba shakka, kamar nake bayani, har ya kakku shagala, muna cikin shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere. Lokaci na ci gaba da kuma kure mana, amma duk da haka ba za mu kawo ƙarshen wannan shiri ba sai na koma wajen Malam Jamilu. Yana da kyau, yau akwai sha'irai da dama a nan jamhuriyar Nijar waɗanda bakin gwargwado suna iyakar tasu, sai dai har ga zancen da ake yanzu, in ba ga wannan baiwar Allah ita wato Malama Sa'adatu da ta samu nasara da fito da wani album, babu wanda ya samu nasara fito da wani album da ya samu karbuwa a saman kasuwa. Ban san ba ko a matsayinku na waɗanda suka goge a wannan fage, ko akwai wata shawara da zaka baiwa sha'irai dangane da irin hanyoyin da ya kamata a ce su bi idan suna so su yi nasara a cikin wannan
Gaskiya ne, gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq la khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadr midarihi al-azim. Kamar yadda Malam Garzali ka yi min wannan tambaya, kuma gaskiya ka faɗa.
almajiri,
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. To duk abin da mutum yake son ya yi, in dai za a haɗa kai, to za a yi nasara. Abin da ake nufi yanzu, kaga kamar wannan zuwan nan namu, ai kaga dalilin dalilin dalili ne. Yanzu ni tun da nake na, kamar yadda na gaya maka, ina zuwa Nijar, nakan zo in na nan haka cota nake zuwa. To kaga ban taba shigowa nan gidan wannan talabijin mai albarka ba. In kuma mun shigo ta Zandar, muna tsaya a Zandar, muna shiga Kusa.
Kusa,
Mun taɓa yin hira a gidan rediyo na Zandar, wani gidan rediyo ko Eh, shi ma mai zaman kansa ne.
mai zaman kanshi.
Saboda haka in ana son a ga daidai a ci gaba, in ka iya abu ɗaya, to kila akwai wani Allah ya hore masa na biyu da na uku da na huɗu. In za ka yi abu, hatta da wannan harkar kasida, kamar yadda mutane suke ganin, wasu suna ganin kamar harkar kasidan nan kamar wani abu ne kawai haka misali, ba haka ba ne. Wani abu ne yadda ce ta Allah, amma yana da buƙatar sa albarkacin malamai. Ka fahimce ni? Wato ko da mutum ya san abin da ya, to ka tambayi wani, abin nan da na yi kuwa daidai ne? Ya ce maka wannan daidai ne ko wannan akwai gyara. To shi kuma game da harkar ƙasar ɗin nan da ka gani yanzu, ka kamar Malam Sadi Sidi Sharifai, na san ya yi waƙa ta fi guda 8,000. Kana ji? Amma kaga ai yanzu misali ya tsakuro guda biyu ya zo da su. To in Da ba abin abubuwa a natse, za a ɗauko buhu-buhu na kasassuna ne a taho da shi nan?
Lalle.
To kaga ba zai yiwu ba.
Na'am.
To abin yana da buƙatar nutsuwa da kuma haɗin kai da shawara. Duk abin da za ka yi, ka yi shawara.
Ƙwarai ma.
Idan kai shawara za ka ga daidai. Idan ba kai shawara ba, ba za ka ga daidai ba. Saboda shi aikin mai yin shawara zai wahala ya ɓaci.
Na'am.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku riƙi hikima a duk inda take, kar ku kula da duk wanda ya faɗa. Abin da ake nufi da hikima, yanzu kaga misali kamar wannan tambayar da kai mun, ai hikima ce.
Na'am.
Kake cewa yaya ko akwai wata shawara, tun daga shi ai akwai masu yin waƙoƙi a nan garin na yaban manzon Allah.
Sallallahu
To amma kaga ikon Allah, ba mu taɓa zuwa ta dalilin su nan ba, sai ta dalilin wannan baiwa Allah, ko kuma ta dalilin ku aka shigo wannan guri. To ai kaga da hikima ce.
Na'am.
Ka fahimce ni? Saboda haka akwai buƙatar ingantaccen haƙin kai da kuma kowane mutum da yake yin harka, in dai yana son ya ci gaba, to sai ya kaskantar da kansa.
Na'am.
Karka ce wai kai ka Yawwa, sai ka yi biyayya.
Biyayya. Na'am.
Karka ce wai kai zaka iya yin abu kai kadai, ba wani, ba zai yiwu ba.
Ka wadatu. Na'am.
Ko da zaka ga mutum ka girme shi da shekaru ko ka fi shi ilimi, to kila Allah ya kimsa masa wata baiwar da za ka shawarce shi zai baka hikima, za ka yi mamaki.
Kuma kaga abin yayi tasiri a cikin tsarin naka.
Kuma kaga abin yayi tasiri. Yawa, wannan shi ne.
Ba shakka Allah saka da alkhairi.
Yawa.
Malam Jamilu.
Amin da manzon Allah, amin da manzon
Kafin mu karkare, ba shakka za mu rera wani abin mu na ƙarshe dai. Ban san ko shi Malam Sadi shi ma akwai dan ƙarin shawara da za yi zuwa ga sha'irai dangane da irin yadda za su yi idan suna so abin nasu yayi muhimmanci.
To kamar dai yadda Malam Jamilu ya faɗa, duk abin da mutum yake yi, saɓanin ma yabo da za a ce za a yi wa annabi, an ce waƙa ta yabon manzan Allah, to tana da rarrabuwa da sauran wasu waƙoƙi da za a ce wannan waƙa ce ta wani abu ba wanda ya shafi ɓangaren manzan Allah ba. Ita aba ce wadda take neman a tsaya a samu nutsuwa a cikinta, kuma a samu waɗanda suke masananta kamar su Malam Jamilu misali, da wasu manyan malamai wanda za a iya zuwa a same su a kai musu cewar ga abin da aka yi.
Almajiri, almajiri.
To idan da gyara ma ko wasu hadisai, sai su ce a'a, da ba haka kai ba, sai ka ɗauko hadisi kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, sai su baka gundarin mayan da waƙa za ka yi ta ma ta zamto cewar ta yi fice yanda kake tunani.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Wannan kenan shine abin da zan iya cewa.
Na'am, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ba shakka nasu masu kallon sauraron mu, kar muka saba gashi lokaci ya kawo ƙarshe, amma ga al'ada kafin mu karkare kullum sai mun rera muku ko kuma sai mun saka muku wani faifai. Yau ga mu ga irin namu a nan cikin gida. Ba shakka Malam Jamilu, za mu buƙaci a nemo ta kasida da ƙarshe wadda ita za mu karkare wannan shiri zuwa ga masu kallon sauraron mu, ma'abuta kallo da kuma sauraron wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere.
Ahalin gidan Rasulu, ƙaunar ku na yi zurfi.
Ahalin gidan Rasulu, ƙaunar ku mun yi zurfi.
Da sunan Allah
Karimi Raufi
Allah ne niyyar begen
Wa'ihi Ra'ufi.
begen Kowa ya amsa na annabu, kowa ya amsa.
Da Da ƙarfi.
Duk wanda ya amsa.
Da ƙarfi.
Ranar tsanani, ya Allah nuna mana Nazifi.
Ahalin gidan Rasulu, ƙaunar ku mun yi zurfi.
Sarkin ƙasai
Sammai da sammai.
ƙasai Allahn da ya yi taimakar ni in yi A yaban jarumin Ilimi cikin Allah, ilimi cikin Allahu na yabo gurin Nazifi.
Komai. Mai mai. Mai. Ahalin gidan Rasulu, ƙaunar ku mun yi zurfi.
Allah haskan
Zuciya.
Haskan A waƙa ta ita ce tsarabar da newa amirul amma da jikokinsa, Allah in yi ta ƙarfi ƙarfi.
Zuciya. Zifiya. Halin gidan Rasulu, ƙaunar ku mun yi zurfi.
Na juyo kan
Bai sahabbai.
kan Masu sunna ba sa aikata ranar da ke kuriƙen kar, amma ka in mutu ku yi mini yayyafi.
Sahabbai. Halin gidan Rasulu, ƙaunar ku na yi zurfi.
Ya asahabul
Masaduku.
Abubakaril Wa Umaril Usman Ali, ni a ƙaunar su ne an gaishe ku halifofi.
Sadiku. Faruku.
Ahalin gidan Rasulu, ƙaunar ku na yi zurfi.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Masu kallon sauraron mu, a duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, wanda ya samu halartar manya-manyan sha'irai daga makwabciyar ƙasa Najeriya, cewa da Malam Jamilu Kofar Waika da kuma Sadi Sidi Sharifai, waɗanda suka halarta mu a nan jamhuriyar Nijar albarkacin bikin ƙaddamar da wani kasad ko kuma albam zan cewa da wata baiwar Allah 'yar Nijar mai suna Sa'adatu ta ƙaddamar na yabo zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda aka kaddamar a ranar birnin Yamai. Shine suka halarto da albarkacinsu domin su ba da nasu madadi a cikin wannan shiri, da fatan Allah Ubangiji zai ba da ikon zuwa.
Amin.
Sannan kuma muna fatan wato masu kalamar sauraron mu, kamar muke faɗi kullum, waɗannan sha'irai dai suna a nan birnin Yamai zuwa yanzu, wanda Allah ba da ikon zuwa sukan iya tattara aji. Za a yi babban majalisi ne wanda kuma insha Allahu abin zai zo da sauƙi, kuma akwai sauran ƙarin sha'irai wanda insha Allahu in kun je za ku ga abin da zai ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti awa ɗaya ne kuma gashi mun kawo ƙarshen. A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, a madadin malaman da suka halarto mu baki daga tarayyar Najeriya da ma nan jamhuriyar Nijar, su Malam Sani Taylor Manzan Allah, ni jagoran shirin nake ce da mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah maimaita mana, Malam Garzali. Allah saka da alheri.
Saka da alkhairi.